وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو بيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار ورضي الله تعالى عن شيخنا ومدنا شيخ أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد داري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي ومقايدي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها من قاف إلى قاف بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله، ذلك نعمة التي أنعم الله علينا به، ونشكره على هذا النعمة شكرا بالغا كثيرا. يومنا زمانا 88. Wannan godiya da muke wa Ubangiji, godiyanmu muna godiya ne saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya mana baiwa da Shehu Tijjani, ya mana baiwa da Shehu Ibrahim, ya mana baiwa da Manzala. Wannan shiga matakin da za mu tafi mu gane me ake nufi da duk gurin da za a shiga haɗari, wato kan annabawa. Allah ba shi da zaɓaɓɓu kamar annabawansa, sannan siddiƙai su ake kira a kaɗabu, sannan salihai, sannan muminai, sannan musulmai, sannan kuma mutane haka kawai karabiti. Kowa yana da irin nashi daraja. To amma wa'innan su ne khiyarullahi, zaɓaɓɓun Allah. To a cikin zaɓaɓɓun ake son a nuna mana zaɓaɓɓen da ya fi kowa zaɓuwa wa huwa Rasulullahi. Shi yasa shi ba itabi a kansa, balle a riƙe shi da wani a ce ya yi wani abu, babu wannan a ɓangaren sai na Rasulullahi. Amma sauran annabawa akwai itabi. Itabin da ake faɗa shi kuma mubahi ne, ya halatta in ka yi kaza ba komai, in ka yi kaza ba komai, don an yarda Musa da haka. To amma kaza ɗin da ake neman yayin, sai a ga cewa to wanda sauran da za su iya yin abun a muhallinsu ba muhallin mubahi irin na mutane ba ne. A'a, suna su koyaya aka samu walƙiya, in dai za a duba abun to za ka ga an yi musu tsawa, annabawa kenan. Amma mu ga baki ɗaya komi namu babu wani, babu tsawa a cikin wannan, sai dai har ma mutum ya samu lada. Shine ma'ana hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabina, hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabina. Duk lokacin da mutanen kirki waliyi ya aikata abu aka rubuta masa lada, to shi kuma wanda yake da kusanci da Allah in yayi sai a rubuta masa laifi. Haka abin yake. Shine ai ma'anan hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabina. Saboda mutumin kirki shi in ya aikata abun sai a rubuta masa lada, amma makusanci wajen Allah shi kuma in ya aikata abun sai a rubuta masa tuhuma, dan me yayi? Saboda tafiyansa Allah ya fi kowa. Ɗariƙa namu na Tijjaniya, ai abin da ake yin tahalilinsa da maganan tarbiyya kenan. Ai tarbiyya abin da take nunawa, tana nuna Ɗabi'u ne kamar muƙaddamanci kawai misali yana buƙatan abu guda biyar ne ko guda shida. Kamar tsarin siffan sallah, limanci na sallah yana buƙatan abu shida ne. Wannan ma mutum ya zama muƙaddami shi ma yana buƙatan abubuwa guda shida ne. To ina abubuwa guda shidan da ake nema in lokacin da ka shiga ana samun martaba na ɗaya, an baka izinin ka ba da ɗariƙa, ko a baka muƙayyadi ko a baka mutlaki. Yana zuwa ko muƙayyadi ko mutlaki. Muƙayyadi mutane 10, mutane shida, don taƙadimin hawa biyu ne kuma a kujera biyu suka zo daga Shehu Tijjani. Daga nan sai itlaki. In aka je itlaki to shi ma sai ka ji an ce to ba a baka izinin ba da yaƙutatul haƙa'iq, salatul gaibiya daban, izininsu daban yake zuwa. Su ma ko da an baka muƙaddamanci to baka hawan wa'innan doron bayan baya yiwuwa. In aka hau ko to za a sha wahala. Sai an kai ka. To daga nan in aka zo wajen ƙaddamar da tarbiyya, to abin da ake buƙata a tarbiyya, to ana bukatan ka ne a gane ka yi tarbiyya mai ka fahimta. Zunubinka kafin ka yi tarbiyya da zunubinka bayan ka yi tarbiyya daban. Saboda bayan ka yi tarbiyya idan ka saba wa Allah, to ai shine hasanatul abrar sai atul muqarrabina. Bayan ganganci ai ka riga ka fara sanin sirrin Allah, ka je kuma ka saba, to kaga barinka ba mai sauƙi ba ne. To shine hasanatul abrari sai atul muqarrabina. Gwargwadon tafiyarka shine ma'anan tarbiyya daban, tarqiya daban. Tarakin kana tafiya a Allah kana ƙara sanin sirrin Allah, kana tafiya Allah kana ƙara sanin sirrin Allah. To da wannan ne sai ka ga kuma kai kuma kana zubar da kayan yaƙi, kana zubar da kayan yaƙi. Dama abu kaza ashe ban fahimce shi ba, dama abu kaza ashe ban fahimce shi ba, kana ganin kamar ka fahimta. To daga nan ne kuma sai mutum ya fara shiga jin kunyan Allah. To wannan jin kunyan Allah shine inna min al-istighfari istighfarun. Istighfari ma akwai istighfarinta. Sai kaga ashe da baya duk astaghfirullah da kake shi ma na wasa ne. Yanzu ne ya kamata ka ƙara istighfari wa Ubangiji saboda jin kunya, saboda baka gane baya ba ne, baka gane baya ba ne. To wannan shi yake cilla mutum gaba, shi yake cilla mutum gaba. Amma in ka tsaya waje ɗaya, to baka fahimci abin da ake nufi ba. To shine a nan ne Shehu Tijjani shine yake ƙoƙarin ya ja almajiransa su dawo nan gurin. In ya jawo almajiransa suka zo nan gurin, to ai an gama kenan. To shine kaga, to in kuma za a ja ka ka zo guri, to ai ana buƙatan a gaya maka yadda za ka yi. To yadda ake gaya mana yadda za mu yi, to shine aikin da Shehu Tijjani yake nunawa. An taro duk wannan ayan Ƙur'ani da ake son a yi tambaya a kai, in ana ganin yana da mushkila, to sai a kawo a tambaye Shehu Tijjani. To in kaza ne, ya za mu yi da kaza? Sai ce ku ɗauki hanya kaza, shi ya fi muku sauƙi, shi ya fi muku alhairi, kuma shi ne tangaran wadihan. Wannan shi ne dalilin an tambayi Shehu Tijjani kake jin yake ba da amsoshi irin wa'innan. Alhamdulillah. Yanzu wa maduru Sayyidina Ayuba, rashin lafiyan Sayyidina Ayubu, kaga ai annabawa suna rashin lafiya, amma babu annabin da yake yin hauka, babu annabin da yake kuturu ne, babu wannan, ya babu. Babu. To kaga, amma za ka ga abubuwa sai a zo su shikenan. Yanzu wannan za mu shiga na Annabi Ayuba, kaga domin ciwon su, za ka ga yawancin ciwon annabawa ba ciwo ba ne irin namu.
Amma kowane mutum ɗaya ga manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana ninka min zazzaɓi irin naku guda biyu, na mutane biyu ake haɗa min ni kaɗai. Shi yasa malamai suke cewa rashin lafiyan yaro a yaranta, saboda ai a lokacin bayi da zunubi, to yadda ake haɗa masa ciwo kamar ciwon ƙudubi ake bashi, saboda ai ba zunubi a jikin shi. Ana haɗa masa zafi ne a lokacin saboda ya san Allah tangaran yake, a waye yake tas. To a haka abin yake tafiya, sai ka ga Allah yana nuna wa mutane wani irin sirri wanda ba duk yaro da ya zo duniya a waye yake, tangaran yake, saboda ba zunubi a jikinsa wajen cin abubuwan. To saboda haka sanin abubuwan da yake gani na mala'iku da komi da komi, to innan abubuwan yake sa yana tafiya yake bacewa, yake bacewa, yake bacewa, yake bacewa. To garin bacewan ne har sai kuma a ce to ya dawo kuma ya koma daidai. Zunubin ya shige shi kenan, Allah kiyaye. Wa ma duru sayyidina Ayuba allazi shaka minhu, rashin lafiyan da sayyidina Ayuba yayi wanda ya kai kara, fa innahu fi ma haka anhu, cikin abin da ya kawo hikaya, anna zawjatahu, matarsa alaihi salam shine Rahima. Rahima sunan matar Annabi Shaibu, Annabi Ayuba kenan. Ita kuma jika ce ta ɓangaren Annabi Yusufu. Jika ce ɓangaren Annabi Yusuf. Rahima ba'at da firatu min sha'ar ra'siha, ta sayar da gashin kanta saboda yanayin irin gashin da Allah ya mata. To sai ta sayar lita akhudhu lahu ba'd ma yahtajihu, dan ta karɓi kuɗi dan cutan da ya sami Annabi Ayuba, ta karɓi kuɗi dan ta yi amfani da shi. Falamma sa'alaha, da ya tambaye ta, wa abaratu bil waqi, ce ai na ga ba halin da muke ciki ne. So a wannan lokacin duk komi na dukiyarsa ya ƙare, komi ya ƙare, kuma kowa ya gudu masa, amma ita tana tare da shi. Mai magani ma baya iya samun mai magani
Saboda zafin ciwo.
Saboda zafin ciwo, amma kuma babu abinci, kuma ga irin arzikin da Allah ya bashi, dabbobinsa da komai da komai, wanda karnukan da suke kiwon dabbobin Annabi Ayuba zinari ne a wuyansu saboda arziki.
A wuyansu.
To Allah ya tafiyar, shine wakila shaidan da kai mutumin nan yana yin abin da ya ga dama. Maganan da ya ta cusawa mutane aka ce ai dan an ba shi arziki ne yake bin Allah, inda ba a ba shi ba ai ba zai bi Allah ba. Sai magana ta yi yawa. To wannan shine dalilin kusan jaraban Annabi Ayubu, Annabi Ayuba. Wannan shine dalilin aka jarabce shi, shine waƙi'iyya ta faɗa masa, dukiyan kaf ya ƙare, ‘ya'yansa kuma wajen cin abinci shaidan ya ce ai don ya bar shi da yana da yana ai akwai ‘ya'ya ko ba komi, a wajen cin abinci duk gini ya faɗo musu suka mutu, ya rasa. To shine dalilin hura masa wani abu ta hanci, saboda Ubangiji yana son ya jarabce shi, ya bi shi, ya bi shi ko ta ko ina. To ta nan ne shikenan shi da ciwon ya kama shi. To kowa kuma babu abin hannu, babu duk abin da ake. Shi ne Annabi Ayuba ya haƙura da ciwon a haka, sai ciwon ya dinga ramar da shi.
Amma yana cikin godiyan Allah. Iyalinsa suka watse, sai ita Rahima. To halin da ake ciki shine rasa abin da za ta ci, shine sai ta sayar da gashin kanta wa waɗansu muhtajiyun saboda a yi magani ko a ci abinci. To shine ransa ya ɓaci, sai ya alkawari ya ce to shi ko in ya warke sai ya mata bulala, sai ya dake ta. Ai shine Allah yake cewa ya riƙe tsintsiya saboda rantsuwan, ya dake ta da tsintsiyan saboda tsintsiyan ya zamo ya warware rantsuwan. Ai akan wannan ne ya faru. To shine sayar da gashin kantan kenan. Shine sai ce rabbi inni massaniyar durru. Ka gani, rabbi inni massaniyar durru wa anta arhamar rahimina. Inni massaniyar durru, abinda kalman da ya faɗa kenan. Ubangiji, cuta ta same ni, cuta ta same ni. Kunya ne yadda Allah ya yi wa Annabi Ayuba arziki a shekaru nawa, a wannan imtihanin na ƙanƙanin lokaci ya waiwaya ya kalli jarabawa ba zai iya ba, saboda ai an ba shi lafiya, an ba shi arziki, an ba shi komai. To wannan kallon lafiyan da arzikin da aka ba shi ba zai iya cewa Allah komai ba. Amma lokacin da wasu masu magana sun ce tsutsa tana cin jikin shi, to amma zuciyarsa lafiya. Lokacin da take ganin cutan za ta taba zuciyan, shine ce rabbi inni massaniyar durru wa anta arhamur rahimina, wa anta arhamur rahimina. To shikenan, fasta jamna lahu, sai aka amsa masa. Shine aka sa Jibrilu ya zo ya daki ruwa ya fito, yana sha kuma ya dawo daidai. Gaba ɗaya ya dawo da komai da kominsa, bi ma'ana ya ci jarabawa, ya ci jarabawa. To shine bilwaki adarakahu ma yudriku arbabal himamul aliya, abin da ya riske shi, abin da yake riskan masu himma aliya wa nufusul muta'aliya, da kuma rayuka maɗaukakiya, an safsafil akhlaqi, gabarin ɗabi'u na ƙasa, min al'ari, gabarin tsaraita, allazi waje da fi nafsi min aishin, wanda ya samu cikin rayuwa na rayuwa, bi sha'ari halilatihi, da gashin kan matarsa. Faffaza'a ilallahi ta'ala hina izmin hadha durri, daga nan ne sai ya zabura zuwa ga wajen Ubangiji, allazi lahiqa, wanda ya riskar da shi. Wa qala ce, wa qala rabbu, sai Ubangiji ya ce anni massani durru wa anta arhamur rahimina. Cuta ta same ni, Ubangiji kai ne mai warwarewa, kai ne arhamur rahimina. To shine sai Allah ya amsa masa. Wasu altu shehana radiyallahu anhu, an tambaye Shehu mu Shehu Tijani amma zikira ba'al mufassirina, akan waɗansu masu fassara yadda suka faɗa fi haƙƙin Sayyidina Dawud, a cikin haƙƙin Annabi Dawud. Kaga an warware wannan, alayhi salam, wa annahu tamanna kaza bi qalbihi. Akwai wata mata sunanta Uriya. Uriya, to su masu tafsiri sun ce shi Uriya mata ce nake gani, in ban mance ba ko kamar haka ne a cikin tafsiran. In ma na mance to mijin ko matar, ɗayan biyu dai da fita. Wato Annabi Dauda yana da mata 99 ne. Annabi Dauda matan shi 99 ne, shari'ansu ne wannan. To a ciki sai wai ya ga Uriya matar wani mayaƙinsa ne, sai ya tura shi yaƙi.
Saboda ko za a in an gama da shi ya aure ta. To wannan shine wa annahu tamanna kaza bi qalbihi, kaza ɗin nan bi qalbihi. Wa amara rajul bi kaza liyaf'alu huwa kaza wa kaza. Kaga Shehu Tijjani kenan. Dan wannan magana ce a buɗe kamar yadda na faɗa, tunanin kenan wai yayi, kuma annabi ba halin haka. Kaga a ƙa'ida manzala sallallahu alaihi wasallama, manzala da zai ga matar mutum ya ce yana santa, ya ce kawai yana santa, ta sakwa a wajen mutumin saki uku.
Allahu muƙamashi.
Amma manzala bai taɓa yi ba. Saboda ka gane irin ko a cikin annabawan ga yanayin yadda yake. Shi an yadda masa ya shiga ɗakin Ka'aba ya yi aure, amma ba wanda aka yadda in zai tafi aikin hajji ma ya aure, ba a yadda ba.
Allahu.
Amma manzo Allah zai yi aure yana cikin ɗakin Ka'aba. Wakila ma ya auri Maimuna aikin aiki ne, wasu suka ce a'a bai shiga ba tukuna ya aure ta. Duk an samu wannan. Amma manzon Allah yayi an yadda, saboda ba a yarda tun da ake ɗakin Ka'aba, tun da ɗakin Ka'aba Allah ya kafa, har wa'inda jahiliyan ba a yarda a shigan mata da wani abu ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yarda ya shiga da yaƙi, an ba shi awa ɗaya, shi kaɗai aka ba shi wannan a duniya. An ba shi dama ya shiga ɗakin Ka'aba ya yi yaƙi, amma ba wani annabi da aka taɓa ba shi wannan daman ko sau ɗaya. Duk wa'innan ana nuna maka Annabi Muhammadu shi yake sama da kowa, Annabi Muhammadu shi yake sama da kowa a cikin annabawan. To wannan amsan abin da yake faruwa na Annabi Dawud, fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Jani amsa, ma'azallahi an yusdira haza min al-ma'asumi. Allah ya tsari annabin Allah wanda bai isa ya saba wa Allah bai yi wannan tunanin. Wa ina ma hakallahu anhu, abinda aka ba da labari, anna al-khasmaini itasama minan na'aji. Akwai waɗansu mutane biyu da suka yi faɗa, suka yi husuma fin na'aji minal ganami, akan dabbobi, la gairu, ba wani ba ne, ba wani abu ba ne daban. Kama qala Allah, kamar yadda Allah ya ce, inna hadha akhi, wannan dan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'ajatan, yana da raguna 99. Shi kuma ya ce wali na ajatun wahida, ni kuma ina da dabba guda ɗaya. Sai ya nemi fatawan a bashi fatawa cikin wannan. To wannan fatawan da ila ƙaulihi wa anaba, da faɗinsa, Annabi Sulaimanu ne ya zo ya warware shari'a, shine anaba, shi kuma sai koma ga Allah ya tuba. Amma anaba kalman da ya yi shine wa minal ma'alumi indal muhaqqiqina, magana nassin ne ga baki ɗaya anan in yanda nassin Qur'anin ya zo ya yanke shi da ila anaba saboda suratul Sad ne ai ko in annal qur'ana la yufassiru illa bi habarin sahihin. Shi alqur'ani baya fassara, shi yasa ake fassaranta alqur'ani da alqur'ani. Shi ba labari, shi duk abin da zai zo, zai zo ne labari sahihi. Wala yusarrifu an zahirihi, ba a juya shi ga zahirinsa, illa iza kana zahiruhu yalzamu minhu al-mahal, sai dai in zahirin ya lizimci abin da yake kore. Wakilal amraini muntafin huna, dukkan lamarin guda biyu an kore. Fala habarun sahihun mufassirun li ayatin yutamadu alaihi, babu wani labarin da ake yin itimadi a kansa wajen fassarar wannan ayan yadda ya faɗa. Wala qarinatun tasarrifuha min adh-dhahiri, Ba ta da ƙarina wanda ake sarrafa shi daga zahiri. Wai za fahimta haza, idan ka gane haka, ta bayyana laka, abinda zai nuna maka annal ayata ala zahiriha, ayan ta zo a zahirinta kamar yadda ta kawo, walaisa kama kila min ta'wili, ba yadda ta zo daga wannan tawilin allazi la yanbaghi an yuzkara, wanda bai kamata a ambaci wannan ba, hatta fi salihai ammatul mu'minina, muminai ma, in mumini ne salihi ba zai yi wannan hukuncin ba, balle wanda ba mumini ba, balle a nasabta shi ga annabi. Kaji abin da Shauciya ne ke faɗa, saboda balle yawa, balle a nasabta shi da Annabi Muhammadu, salihin mumini ma ba zai haka ba. Fa kaifa, ta yaya, wa kaifa yuqalu fi safawatillahi hadha at-ta'wil ash-shani, ta yaya za a yi a siffanta, a yi tawili ga wannan, ga zababbun Allah wanda suka tsira, irin tawili mummuna? Na'uzu billahi min takhalidi, muna roƙon Allah kar Allah ya mana haka. Wa kuma yasa ya tuba? Ka gane, wa zanna Dauda annama fatannahu, ko? Yawa, to shine yace, to me yasa Annabi Daudan ya tuba? Sai Shehu Jani ya ce masa, qala radiyallahu anhu, min zanni annahu akhda fil hukumi, yayi zaton cewa yayi kuskure ne a hukuncin. Shine sai ya tuba. Yayi zaton annahu akhda fil hukumi, yayi kuskure ne a cikin hukuncin, saboda haka ya tuba. Faqat la gairu haza, kama abar Allahu anhu. Wa zanna Daudu annama fattannahu, sai Annabi Dauda yayi zaton. Fanzur rahimakallah, ka duba haje tariqatul bayda, ka duba wannan hanyar yadda ta zo. Kaga in haka ne, to tunda har Annabi Dauda ya tuba, to meye dalilin tuban shi? Shine ce ya tuba ne saboda yana zaton cewa a cikin hukuncinsa ne ya yi kuskure. Saboda haka in ya tuba kuwa a cikin kuskuren hukuncinsa, kaga babu wani abu. Shi yasa Allah ce wa zanna Daudu annama fattannahu, Dauda yayi zaton mun jarabce shi ne. Ina ga kamar ya fito? Yawwa. To sai ce, to hadi tariqatul bayda allazi kullu man salakaha ba'ad al mawrid laza, duk wanda ya bi wannan hanyar to zai nisanta ga barin shigan wutar laza, saboda ba za ka jona annabi da wani mummunan abu ba kenan. Fastamsik bi hadha al-habal al-matin, kai riko da wannan igiya tafi ƙarfi ka sadu da Allah lafiya. Wa taruk anka kullu tawili, ka bar wani tawili masdaruhu min at-tahayyul al-aqal hashini, wanda abinda zai rikitar da kai kwakwalo, haka ne ko? Wanda zai fitar daga hiyal mummuna, litakuna min al-muhsinina, dan ka zamo daga cikin masu kyautatawa. Qultu li sayyidina, sai aka sake tambayan Shehu Tijani radiyallahu anhu, fa idza kana tawbatuhu, idan tuban ya kasance mimma zikirta, kamar yadda ka ambata, zakarta, kamar yadda ka ambata, fa ma ma'ana qawluhu ta'ala, to ya kuma faɗin Ubangiji da ya faɗa, fagafarna lahu zalika, kuma mun gafarta masa wannan? Qala li, sai Shehu Tijani ya ce, gafarnahu zannahu, mun gafarta masa zunubin nasa ne. Mun gafarta masa zannuhu, zatonsa ne, zaton da ya yin, to mun gafarta masa, ba komai a gunsa. Qultu lahu, sai na sake cewa Shehu Tijani, zannuhu laysa bi zambin fi nafsil amri, to zaton san ba zunubi bane kenan cikin dukkan lamarin. Kala ya ce, a kadiru siddiqin laysa ka gairihim, manyan siddiƙai ba kaman wasunsu suke ba. Fa innahum yu'khazuna bi masaqil zarra, domin ana kama su koda da kaman kan allura ne. Koda da kaga hasanatul abrarin nan dai, sayyi'atul muqarrabina shine. Kama qaddamna, li'anna al-hadarata, domin hadara matlubatan bil adabi, ita tana neman adabi ne. Faman kana fi hadaratul haqqi, Duk wanda yake cikin hadaran Ubangiji, wa gafala au nasiya, ya rabkana ko ya mantuwa, walau fi aƙalla ƙalilin, ko da ƙanƙanin ƙanƙani ne, yu'khazu, za a kama shi. Walam uzar ka gairihi, ba za a yi masa uzuri kaman waninsa ba. Wa in kana fi zahirin shar'i gairi zambin, ko da yake a zahirin shari'a ba zunubi ba ne, ba zunubi ba ne. Akwai abubuwan da ba zunubi ba ne. Kama hakallahu an sayyidina Adamu, kamar yadda Allah ya kawo hikaya ga sayyidina Adamu ala nabiyina, ala nabiyina wa alaihi afdalus salatu wassalam. Zakara uzuruhu, ya faɗi uzurinsa, wa aqabahu bin nuzul ila al-ardi, Allah ya yi masa uquba ya sauka daga aljannan sai dawo ƙasa. Ka san aljanna a sama take, ba ƙasa ba ne. Annabi Adamu yana cikin gidan aljanna ne, an saukar da shi ƙasa. Da aka saukar da shi ƙasa, sai aka saukar da shi dutsen Rahunu a ƙasar Indiya. A dutsen Rahunu aka saukar da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sai aka sa Annabi Adamu ya yi tafiya ya zo aikin haji. Malaman tarihi shine suka ce duk garin da Annabi Adamu ya taka, to shine ya zamo duniya, shine sai an gina gari. To ai duniyar da a haɗe take, takun da ya dinga yi shine duniyar tana buɗuwa, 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 shine garuruka suka zamo. Duk wani gari da ka sani Annabi Adamu ya taka shi. Eh, haka ai ya zo aikin haji so nawa? Annabi Adamu ya zo aikin haji so nawa? Ai kaga a aikin hajin ne suka gamu da shi, yasa fito da su daga aljanna, da shi da matarsa da macijiyan da Iblis, watsa su aka yi, watso su aka yi. To da aka watso su, an raba su ne daban-daban. To shi shine sai ya sauka a dutsen Rahunu a ƙasar Indiya. Ce watakila saboda yawan kukan Annabi Adamu shine ruwa yake yawan cin Indiya ai. Saboda ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Annabi Adamu alaihi salatu wasalam, wanda ya daɗe bai iya ɗaga kansa sama ba, istihya'an. Wallahu alamu. Ga dai maganganu masu yawa kuma masu amfani, wanda wani za ka iya ganewa, wani kuma sai an yi kaman ana yi. Wa aqabu bin nuzuli ila al-ardi wa yati bayanuhu insha Allah ta'ala, bayanin sa zai zo nan gaba insha Allah. Wa zakara Shehu radiyallahu anhu, Shehu Tijani ya kawo labari ma ya abadu hadha, abin da ya ƙarfafa wannan, min al-hikayati, cikin hikaya, fi adabi ahlil hadarati minha, cikin wato adabin ahlul hadarati, minha annahu kana sirrin saƙadi. Sirrin saƙadi ya shine wannan Bustami kenan, shine sirrin saƙadi radiyallahu anhu, Allah da shi. Za ta yi man jalisan, wata rana yana zaune, wato adabin halara ake magana. Wata rana yana zaune, famadda rijlahu, sai miƙa ƙafansa, su marar da habil ajalati, da sauri sai ya dawo da kafan baya. Da sauri sai ya dawo da kafan baya. Ku gyara. Kasan Shehu Tijjani a shekara 80 bai taɓa miƙa ƙafa gabas ba ta adduban, saboda hadaran ɗakin Ka'aba. Shehu Tijjani a shekara 80 bai taɓa miƙa ƙafansa gabas ba ta adduban ma'allahi. To irin wannan kaga an yi musu, ana cewa wani waliyi ne, waliyi ne, waliyi ne. Sai aka ce kai, mu je mu gan shi. Suna zuwa, ana zaune, sai ya tofa kaki ta gabas.
Sai suka kalli junansu, sai suka tashi, suka ce da waliyi ne ba zai tofa kaki ta gabas ba. To kaga kuwa in ka lura, ai kaga irin wannan ana shigar da mutum ne ka gane yanda abin yake. Yanzu ka zo, za ka zo, yanzu ka zo in ka shiga masallaci, za ga wanda kamar sun fahimci wani abu, duk kafafuwansu na gabas sun miƙa. Kuma ba haka abin yake ba, kuma ba su sani ba ne, ba su sani ba ne. Eh, to wannan miƙawa gabas ɗin ba adabi ba ne. Shi yasa a hadisi za ka ga idan mutum zai tofa yawu kamar, to kar ka tofa ta hannun dama, akwai mala'iku, gara ka tofa ta nan, kuma kar ka tofa ta gabas, Ubangiji ne kenan. Wannan duk akwai shi a hadisi, duk akwai. To kaga in ka zo kawai duk inda ta kwaso ka watsa, ai ka san akwai aiki, za a daɗe ba a kai ba. To wa'innan irin adabin, to adabi ne wanda ake yin su. Lokacin da Sirru Sakadi ya miƙa ƙafa ta, sai ya sauri ya dawo, wa kaza ya tadarrau ila Allah azza wa jalla, sai yana ta cewa Ubangiji, wai qul la a'udu limisliha abadan, har abada ba zan sake yin haka ba, har abada ya rabbi, har abada. Sai ka ga kamar mutum ya zare, amma shi ya san abin da yake faɗa, saboda kai in ka yi ba komai, amma shi in ya yi tun da ya san Allah, kamar yanzu yadda mutum, yadda ake faɗa, mutum ya gane ya zo ya zauna ya miƙa ƙafa gabas, ai ka san akwai aiki. Eh, to ai ka san ba fahimci abin da ake nufi ba. To irin wa'innan ya ce la'udu faƙal lahu ba'dul fuqaha, sai faqihai suka ce masa, wa kana bi hadaratihi, suna gurin, ya ce fa ma haza, me haka kuma dan ka miƙa kafa gabas, ai falashi alaika, ai ba komai, aula haraja, babu laifi. Fa qala lahu, sai ya ce musu la ba'sa alaika anta la shay'an, babu komai, kai a wajenka ba komai ba ne. Wal faqihu qala lahu zalika, sai faqihi ya ce masa li'anna madda rajuli mubahun fi shar'i. Ka gani ko? Ai miƙa kafa a gabas ba komai ba ne, mubahun ne fi shar'i. Eh, wal mubahu la muwakhadhatin fi, shi kuma mubahi ba sai an kama mutum da laifi ba, saboda za ka yi abinka. Walam yadari, bai san annal akabira matalibuna bil adab ba, su manya ana neman su da ladabi fi kulli waqatin, cikin kowane lokaci, walau fin nisiyani, ko a cikin mantuwa ne, kama kaddamna. Saboda haka in sun mance sun yi, to da su dawo yanzu nan su nemi tuba, yanzu nan su nemi a yafe musu, kuma su kalli abin da girma, domin suna kambama abin saboda wajen faɗuwa ne. Yadda abin yake tafiya, kun ga tsere a mota, ka wuce wannan, wannan ya wuce ka, ta haka tafiyar ma'arifa fa take, haka tafiyar ma'arifa take. Idan kuna zube, to kowane abu kar ka yarda ka yi wasa da shi na alheri, kar kuma ka yarda a kawo maka cinkoso. A'a, saboda kuna zube ne, saboda halaran fili ne na tsere, ‘yan kaci to kaci, in baka ci ba ko to ba buga maka kaci ba. To in koyaya aka bari ka wuce aka wuce ka, ka wuce aka wuce ka, to haka abin yake. Kuma himma da kake gani, himma kamar tafiyar mota ne. Ita mota gudunta ɗaya ne, duk kuna da kayan aiki, salatul fati kake, salatul fati nake yi. To amma himman mutum, himma ce take sa overtaking, ba gudun mota kawai ba, himma ce. Shi yasa ake son ka samu shehi mai himma. In ka samu shehi mai himma, to zai dinga azazzala ka kana abubuwa wanda in baka da himma, himma taka ba za ta kai irin nashi ba. Shi yasa Shehu Tijjani kake ganin duk komi na Shehu Ibrahim sai ka ji an ce ya himmatin shehi Ihdiri lana bi hadha al-mahdari wal ta'adifi lana wal ta'adifi bi nazaratin tati lana bi zafari. Saboda himmas Shehu Tijjani, duk wani waliyi kaf gabaki ɗaya ba shi da irin himma. Shi yasa kowane majalisi na Shehu Ibrahim sai kaga ya roƙi himman Shehu Tijjani, saboda a nan ne da aka iya ganewa waye Shehu Tijjanin ma. Ana fahimta ai? To haka abin yake. Wa minha annahu kana rajulani bi safinatin, akwai waɗansu mazaje a cikin jirgin ruwa, kana a hawaini fillahi, yan uwa ne cikin Allah. Falamma kana zata yaumin, wata rana suna nan, ra'a wahidin minhuma habatat da'ami saqidatun, sai ya ga ƙwayan abinci ya faɗo, farama ha fifihi, sai ya ɗauka sai jefa bakin shi. Abokanai ne guda biyu, abokanai cikin Allah, da ya ɗauka sai jefa a bakinsa. Fana harahul akara, sai ɗayan ya masa tsawa. Wa ƙala lahu, sai ce, ma haza tajasur, me haka? Fa akaza ya tazuru ilai bin nisyan, sai yana bashi uzuri, ai mantuwa ne, ai mantuwa ne, wal gafalati, da rabkanwa. Falan ya qabal uzurahu, bai karɓa uzurinsa ba, shi abokin bai karɓa uzurinsa ba. Wa qala lahu, sai ya ce masa, la ashabu man ya gafalu ana alhadarati, ba zan yi abokantaka da mutumin da yake mantuwa da hadara ba. Ya mance da hadara, abin da baka san daga ina yake ba, baka san menene ba, ka yi amfani da haka, to ba zan yi mu'amala da kai ba. Wara ma bi nafsi fil bahari, sai jefa kansa a cikin kogi. Suna tafiya a jirgin ruwa ne, sai ya fada cikin rafi. Wata gayyaba anhu, sai ya ɓuya. Falamma wasala ilal baiti sharif, lokacin da ya tafi ɗakin Ka'aba, ra'ahu ya dufu, sai ya gan shi yana ɗawafi. Eh, ba kogi kuma ya fada.
Shi wanda ya haɗe ma
Shi wanda ya ce ba zai yi tafiya da wannan ɗin ba, sai gan shi yana ɗawafi. Fata allaka bihi, sai ya rataye da shi. Wa qala, ya ce, laulal akhwatu fillahi bi haqqi halan tarani wa lam usahibuka. Wallahi ba dan kaga akhawatin bil fata bil alifi, akhawa daban, ikhwa daban. Ikhwani yan uwa ne na jiki, ahawatu bil alif bil fati shi kuma yan uwa ne na Allah. Dan uwa na Allah ba zai yadda wani abu ya same ka ba, ba zai barka ba. Amma dan uwa na jini yana iya cutar da kai kamar yadda yan uwan Annabi Yusuf suka cutar da shi. Amma dan uwa na Allah ba zai bari ba. Duk wani abin da zai same ka ba zai bari ba. Bambancin ikhwa da akhawatu kenan. Duk yan uwa ne, amma wannan na Allah, wannan kuma na jini. Na nasba suna cutarwa, amma na Allah baya barin wani abu ya same ka. To shine suka ce laulal akhwatu fillahi, ba dan dan uwantaka na Allah ba, bi haƙƙi halanta rani wa lam usahibuka, ba zan sake musahaba da kai ba, ba zan yadda kuma ka ganni ba, ba zan yi musahaba da kai ba. Faƙala lahu, sai ya ce masa, inni ta'ibun lillahi, na tuba wajen Allah cikin aikin da na yi. Faƙabbalahu wa sahibahu, sai ya karɓe shi kuma ya yi musahaba da shi. Faidha kanat hadhihi adabu, idan wali ya zamo yana da wannan adabin fi haƙƙi auliya Allahi, cikin haƙƙin waliyan Allah, to fama balika, me za ka ce? Fama balika bi safatullahi al-anbiya, idan waliyai suka yi wannan, to me za ka ce kuma wa annabawa? Kaga ai an tafi ko? Me za ka ce? Fama balika bi safatullahi anbiya'ihi wa rusulihi, fahum aula bi matsalabatil adabi, su ne ma mafi cancantuwa a nemi wannan adabin a wajensu, wa adamil gafalati, a ce kuma ba su yi wani abu sun gafala ba. Wai za fahimta haza, Idan ka fahimci wannan, azkuru laka ma wa li sayyidina Adam, to zan faɗa maka abin da ya faru akan sayyidina Adam alayhi salatu wasalam, min hubudi ila al-ardi, lokacin da ya fito daga aljanna, saukowansa, hubutu, saukowansa daga sama zuwa ƙasa, wa huruji min aljannati, fitansa daga aljanna, litta'addubi ma alhadarati, saboda adabi ne ta yayi ladabi ne wa hadara, wata alam ma ta qul, ka san abin da za a faɗa. Qala shaykhana Shaudani ya faɗa radiyallahu anhu, fa fi suratul mu'akhadhati, suran abun kaman an kama Annabi Adamu ne, suran abun. Wa fil haqiqati, amma haƙiƙa, likamalin, cika ne, wastifa'in, zaɓi ne, wajtiba'in, zaɓa ne, li'annahu ahbatahu ila al-ardi, domin Allah ya sauko da Annabi Adamu daga cikin gidan aljanna ne, li yakuna halifatan, dan ya zamo halifarsa, tasdiqan liqaulihi jalla wa ala, saboda Ubangiji ya tabbatar da wannan, inni ja'ilun fil ardi halifa, ni zan sanya halifa na a bayan ƙasa, sanya halifa na a bayan ƙasa. Fa azhara fi hikimatihi, shine sai Allah ya bayyana cikin hikimansa, ma sabaqat bihi mashi'atahu, abin da mashi'ar ta same shi. A abun yanda yake a buɗe, wato Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce masa, ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata, ga gidana, ya Adamu uskun anta wa zawjuka, ka zauna da kai da matanka aljanna, wa kula minha ragada haisu shituma, duk komi ku ci, ko ina duk abin da kuke so ku ci, amma wala taqraba hadhihi shajarata, kar ka kusanci wannan bishiyan, fatakuna mina zalimina. To in kuka yi haka za ku zama daga cikin azzalimai. To ku fahimci wannan azzalimu, kalman zalimu manzo Allah ya fasaranta shi, wa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Sai sayyidatuna Aisha ta ce zalimuna magafurun, wanda ya zalunci kansa an gafarta masa, wa muqtasiduna najin, wanda ya tunkare mu ya tsira, wa sabiquna sabiqun, wanda aka yi rigaye da shi ya ci kawai. Ta ce haka za fassarahu Rasulullahi. Kaga ba ma a wancan kujeran ba, a wannan kujeran, wala takunu minaz zalimina. Kaga ko da ya zamo ya yi zaluncin an yafe masa, to amma an yi masa riko. Saboda me yasa aka riƙe shi? Saboda kamala. An kama shi ne likamalin wastifa'in wajtiba'in liyakuna halifatan. To mun kama ka, mun sa ka jarabawa, mun ce ka zauna cikin gidan aljanna ka ci komi, amma wala ta qaraba hadhihi shajarata, kar ka ci wannan bishiya, fatakuna mina zalimina. Kalman zulmu ba kowane guri ne zulmu sunan shi zulmu ba. Wannan shine ya kamata masu tafsiri su fahimta. To daga wannan gurin, tunda ba kowane guri ba ne kalman zulmu ya kamata, shikenan. Annabi Adamu an ba shi shawara, ya ci ɗan bishiya. Wannan cin ɗan bishiyan, malaman sufaye sai suka ce ai wannan tuffaha shine bishiyan tuffaha ne, shine sirrin da ya sa Annabi Adamu alaihi salatu wasalam suka yi shawara da Hawwa'u. Sai ko ilimai ya fito. Annabi Adamu guda uku ne, ita ta ɗauki biyu, za ta ci an jima ta ƙara, shi ya ci ɗaya, Ɗaya da ya sa a baki, sai ko aka kama shi, aka shaƙe shi a maƙogwaro kar ya haɗe. To daga nan ne ya fitar da sirrin dukkan ɗan adam, sai da ya faɗi irin yaren da kowa zai yi a duniya. Wannan shaƙewa shine wannan abin ake kiransa tuffahatu Adamu. Shine duk namiji za ka same shi da wani ya yi girma, wani ya yi kaɗan, saboda rashin hana shi kar ya haɗe. Duk mace kuma shine ita ta riga ta ci, shine aka sa ta ta yi haila. Dalilin hailan mata kenan. Dalilin hailan mata kenan. To kaga sai ya zamo wannan cin gashi kamar laifi ne, ashe zaɓi ne. An yi haka ne don ya haifi Annabi Muhammadu a siffan mutum. Kaga zaɓi ne. Shi yasa su ba suka ce ai inda su da sun sani Annabi Adamu ya cinye hajjin bishiyar ma ya cinye. Saboda samun manzala a duniya ai ba abin da ya kai shi, domin ai duniya ba kala ɗaya ba ne, amma ba duniyar da ta kai wanda annabi ya fito a cikinta. Duniyoyin suna da yawa, amma babu wata duniya da ta kai wanda annabi ya fito a cikinta. To wannan shine dalili, shine sai aka ce to shikenan sabaqat bihi mashi'atahu. Shine Annabi Adamu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun yi abin nan da shi da Annabi Musa da Adamu. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa sun gamu da Annabi Musa da Annabi Adamu, sai Annabi Musa ya ce wa Adamu, ya ce, ya Adamu, kai ne ba dan kai ba da yanzu muna cikin gidan aljanna aka fito da mu? Sai ya ce haka ne. Musa, kai ne kalimullahi da ake faɗa? Sai ce, kana ganin kafin Allah ya halicce ni da shekara 2000 cikin fiyomin kana miƙidaruhu alfa sanatin, na isa in kaucewa abin da Allah yake nufi da ni? Ya ce fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adamu ya kada Annabi Musa. Kana ganin zan iya kauce abin da Allah yake nufi da ni? Wannan yana cikin Bukhari. Ya ce to fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adamu ya kada Annabi Musa, ba shi da amsa, ya shiru. To wannan shine dalilin wayin ɗin da ake auna tafiya. To shine ana yake cewa wa asa Adamu rabbuhu fagawa. To ka ɗauki fasaran ayan, a fasararsa doron abun Annabi Adamu ya saba Ubangiji kuma ya halaka. Haka kalman yadda za ka ji kenan in ka je bin masu doron magana. To hakan ne. To fayya fi suratun lagairi, magana ce a sura kawai ta fito, amma lagairu ba wani abu ba ne. An faɗi haka inda wani ne ya yi haka ya saba. To amma shi ma'amuri ne shar'an, an hore shi saboda sabaqatul inayatu. Ba ku ji wani mawaƙi yake faɗa? Na jin izal mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal faqad khaba man labba wa khaba al-mu'ammalu fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa allazi rabbahu Fir'auna mursalu. Izal mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal, idan mutum tuntuninsa ba a yi shi da arziki ba, laqad khaba man labba wa khaba al-mu'ammalu. Da wanda ya amsa da wanda yake da aikin tanadi, to za ka samu akwai taɓewa ciki.
Ya ce fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun. Ga wani Musa, sunan shi Musa, amma Jibrilu ne ya yi tarbiyyarsa, amma ya zama kafiri, kuma a hannun Jibrilu ya tashi. Wa Musa allazi rabbahu Fir'auna mursalu, kuma ga wani Musa, Fir'auna ne ya yi tarbiyyarsa, ya zama mursali. Akwai juyi ko? Eh. Idal mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal, to wannan sa'ada ne zallansa. Saboda haka ko me yayi, in Allah ya ga dama ya ce kawai a rubuta masa lada ya ci, haka Allah yake yi. Wani kuma a ce a taba shi a nan, a taba shi a can, a taba shi a can, a bar shi a sauran. Wani kuma sai a ce gashi nan. Duk irin haka tsarin Allah yadda yake shiga kenan. Shine ma'ana kullu yawmin huwa fi sha'anin. Akwai wa'inda ba alƙalama a kansu ko da kaɗan, ko da misƙalar zarrati ba alƙalama a kansu. Wasu sun sani, wasu ba sani ba. Wasa Adamu rabo fagawa fayyafi suratin lagairi bi dalili annahu subhanahu wata'ala, saboda Ubangiji zakara uzurahu, ai ya ambaci uzurinsa bi kauli jalla wa ala, walaqad ahidna ila Adamu. Ka gani ko? Walaqad ahidna, mun yi alkawari wa Annabi Adamu min qablu fanasiya, sai ya manci. Kun gani? Fanasiya, sai ya manci. Walamin najid lahu azma. Ka gani? Wal ma'lum fi shari annan nasi la yukhas. Kaga tunda mantuwa yi ba za a kama shi ba. Annan nasi la yukhas shine ma'anan abubuwa guda nawa ne. Wala kada ahidna ila Adam min qablu fanasiya, an yi wannan alƙawarin, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna fa kula min hara gada yasu shituma wala taqraba. Kaga fanasiya. Sannan kuma sai aka sake yin magana guda biyu. Annabi Adamu bayan an kawo dukkan halitta an nuna masa, ya ga Annabi Dawud alaihi salatu wasalam shekaransa 60 ne zai yi a duniya, sai ce a ƙara masa shekara 40 a cikin nasa. Lokacin da ya cika shekarun sai aka zo aka ce Annabi Dawuda, aka zo za a ɗauki ransa, sai ce ya za ka ɗauki raina yanzu? Sai Azra'ilu ya ce masa, ba ka ba wa Annabi Dauda ba? Ai ka bayar, ka ba shi shekara 40 a cikin shekarunka. Sai ce ai ya manci da ya bashi. Shine dalilin wa ma sumiyal insanu illa li nasihi wa mal qalbu illa annaha tataqallabu. Ba ambaci mutum da mutum ba sai saboda mantuwansa. Wannan wani siyanun din kenan, nisiyanun da Allah yake nufi kenan. Wallahu alam. Annan nasi la yukaz walakin kumalu, sai dai su kamilai min ibadihi daga bayansa, laisu ka gairihim, ba kamar saura suke ba, kama kaddamna, kamar yadda muka faɗa a baya, kamar yadda muka faɗa a baya. To ya kamata mu tsaya nan ko za mu iya ƙarasa wannan. Fa qultu li sayyidina radiyallahu anhu, sai na sake tambayar Shehu Tijani, fa idza kana muhalifatu laysat bi zambin, in ya kasance saba wanda ya yi ba zunubi ba ne, fami ma zakar Allah taubata, to don me Allah ya ambaci su ya tuba kamar na Annabi Dauda? Kala ya ce min suratul muhalafati, abin ya yi kama da ya saba. Suratul muhalafati ba saba ba, ya yi kama da ya saba, amma ma'amuri ne saboda mashi'a ne. Li'annaha fi zahiri zambun, a zahiri zunubi ne, wa in kana fi nafsil amr laysa bi zambin, ko da yake a ainihin yanda abin yake ba zunubi ba ne. Li'annahu fa'alha nasiyan, dan ya aikata ta amma kaga inna Allah tajawaza li an ummati al hadaya wan nisyana, ka gani, wa masukrihu alaihi. Li'annahu fa'alha nasiyan kama zakara Allah anhu, domin yanda Ubangiji ya faɗa haka ne. Wan nasi la zamba alaihi fi shar'i, shi ko mutumin da ya yi mantuwa babu zunubi a kansa. Wa inna mal itabu, ana yin itabi ne wal mu'akkazatu a kama mutum li gafalatin anil adabi, idan mutum yayi rafkanuwa, yayi rafkana ga barin ba da ladabi, wa adamul ilmi bil wujuhil matsalubi, kuma ya zama bai san abin ba.
A'a, kayi abin ne baka sani ba, shi wannan ba a sa dalili, shi ba za. Amma na mance ne, ba na yi ne da gangan ba, ina sane, na mance ne, wannan mantuwa Allah ne ke sawa. Iza arada infadha qada'ihi salabazi aqali uqulihim. Idan Allah yana son ya zartar da lamarinsa, sai ya cire wa mai hankali hankali, sai ya jefa maka aikin. In ka yi fauqatin nadama, sai kuma ka dawo, sai ka farfado, ka gane. Fi'lan aw tarkan, ko aiki ko bari, kama ta kaddama, kamar yadda ya wuce. To alhamdulillah, za mu tsaya nan, amma muna kan dai magana Annabi Adamu. Za mu shiga duk sauran rikita-rikitan in Allah ya yarda, abinda kuma Allah ya sanar da mu za mu warware in mun sani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadari midar lazim. Salatan tamla al azal wal abad az-zaman wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika ya wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Allah ya saka da alheri.
Ya Rasulullah.